Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Bayan 'yan shekaru da aka ɗauka ana ta fafatawa tsakanin 'yan tawayen Sudan waɗanda ake kiransu da suna RSF, wato dakarun agajin gaggawa, waɗanda suka yi wa gwamnatin Sudan tawaye suka ɓangare ake ta musayar wuta tsawon lokaci. A ƙarshe dai gwamnatin Sudan ɗin ta ci nasarar ƙwace iko da gidan gwamnati wato da ke babban birnin ƙasar Khartoum, wanda 'yan tawayen suka ƙwace tsawon lokaci. Wannan ya faru a safiyar yau daga 6:30 na safe, kamar da mai magana da yawun sojojin Sudan Nabil Abdallah ya fito ya shelanta hakan, inda ya tabbatar da cewa sun ci nasarar halaka sojojin tawaye da ke yankin gidan gwamnati na Khartoum tare da lalata makaman yaƙin su da yankin Suqul Arabi, gami da ƙwace iko da gidan gwamnatin, gami da mika godiya ga 'yan ƙasa waɗanda suka mara musu baya har ta kai ga sun yi nasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الجمعة 21 مارس 2025.
Yake cewa a yau Juma'a 21 ga watan Mac shekara ta 2025, ya ku jajirtattun al'ummar mu, a wannan yaƙin na jarumta sojojinmu sun ci nasarori a yau a yankunan Khartoum ta yanda suka ci nasarar halaka 'yan tawayen Dagalo 'yan ta'adda a wasu yankuna na tsakiyar Khartoum da Suqul Arabi da gine-ginen gidan gwamnati da gine-ginen majalisa.
شعبنا الأبي الصامد في ملحمة بطولية خالدة توجت قواتنا اليوم نجاحاتها بمحاور الخرطوم، حيث تمكنت من سحق شراذم ميليشيا دقلو الإرهابية بمناطق وسط الخرطوم والسوق العربي ومباني القصر الجمهوري، رمز سيادة وعزة وكرامة الشعب السوداني ومباني الوزارات.
Da falalar Allah da datarwarsa, dakarunmu sun lalata tanadin makaman maƙiya cikakkiyar lalatawa, sun ƙwace makamansu masu yawa a yankunan da aka ambata.
دمرت قواتنا بفضل الله وتوفيقه أفراد ومعدات العدو تدميرا كاملا، واستولت على كميات كبيرة من أسلحته ومعداته بالمناطق المذكورة. نهدي شعبنا الصابر هذه الانتصارات، كما نؤكد مضينا قدما كل محاور القتال حتى يكتمل النصر بتطهير كامل بلادنا من دنس الميليشيا وأعوانها.
Muna sadaukar da waɗannan nasarori ga jajirtattun al'ummarmu masu haƙuri, kamar yadda muke tabbatar da ci gaba da tafiyar mu a dukkan yankuna da ake yaƙi har sai mun kammala cin nasara domin tsarkake dukkan ƙasarmu daga najasar 'yan tawaye da masu taimaka musu.
الجنة والخلود لشهدائنا الأبرار، عاجل الشفاء للجرحى والمصابين، نصر من الله وفتح قريب.
تستعيد القوات القصر الجمهوري بالخرطوم عنوة واقتدارا. حمدا لله، حمدا لله، وهنيئا للشعب السوداني ولقواتنا المسلحة الأبية.
Bari mu kalli waɗannan 'yan bidiyoyin waɗanda suka nuna yadda dakarun gwamnati suka kutsa gidan gwamnatin Khartoum. Kamar da kuke gani a nan, sojan Sudan ne yake bayani game da nasarorin da suka samu ta inda har ta kai ga sun mamaye sun sake dawo da gidan gwamnati ƙarƙashin ikonta daga hannun 'yan tawaye. Bari mu ci gaba da kallon wannan bidiyo da sauran wasu takaitattun bidiyoyi waɗanda suka yaɗa a shafukan sadarwa na zamani.
هذا بيقول فوتوشوب، هذا بيقول فوتوشوب، ده القصر الجمهوري. ها؟ لا القصر الجمهوري. الله أكبر. 21 رمضان، 21 داخل قصر الجمهوري. الله أكبر، الله أكبر. صورنا لينا، صورنا بياي. الله أكبر، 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 21 رمضان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
21 راح سيادتك يا سيادتك. 21 رمضان القصر الجمهوري. الله أكبر. جوا بس بالقوة عليه جبل وربي. الله أكبر. هاي الريت الريت ارفع العلم يا وارفع الجاهز.
رمز السيادة. دبلو يا دبلو.
جبل وربي.
جوا القصر حقنا من زمان.
أيوه ولاد عمك حامد، ولاد عمك حامد الجامد ما يزول.
ولاد عمك يا دافوه وليك.
ها كتيبة جوا بس، ما عندنا اي حاجة يعني جوا بس.
ما في حد. جوا ليك. بس تجي كده الله يبارك. الله أكبر.
انتهي.
الله أكبر.
21 رمضان ها صباح رباح تلقى سلام والقونة جوا بس.
68 68 من جوا.
اصحى الدشامي.
68 من جوا.
أيوه الموضوع ده منتهى سعادتك.
الله أكبر.
الموضوع ده اتحسب يا الدشامي. جوا بالقوة، جوا بالقوة بس.
عمك حامد الجامع العمل الخاص.
لا اي زول، اي زول. يلا بعد ده وين؟ ومدافوق جوا، ومدافوق جوا بس. قصر الجمهور يعني. ومن زمان من زمان أصلا الشغلة دي لعبتنا. وفي مارس 2022 1 مارس دخلنا القصر الرجالة. هسه ده 2025 القصر الرجالة كله حقنا، كله حقنا، جبت وربط.
جوا بس
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, abin tambaya anan shine ta ya aka yi sojojin Sudan suka yi nasarar wato kifar da 'yan tawaye ko ƙwace iko da gidan gwamnatin Khartoum bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana fafata, duk da yake hakan ba na nufin sun kawo ƙarshen 'yan tawaye ba, domin za haka ana ci gaba da musayar wuta. Bari mu bayani filla-filla daidai da abin da wakilin gidan talabijin ɗin Arabi Al-Akhbar ya nakalto. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da ya faru a Sudan, kuma wannan ita ce babban nasarar da gwamnatin Sudan ta samu, wanda kuma hakan babbar faɗuwa ce ga dakarun Dagalo, wanda ya ɗauki lokaci yana wahalar da gwamnati, yana ƙwace yankunan da yake ƙwace iko tare da kashe sojojin gwamnati gami da lalata makaman gwamnati. Ya rage na abin da ya rage na waɗannan sojoji, shin gwamnati za ta iya murƙushe su ko za su iya dawo da ƙarfin su su sake ƙwace iko da wannan gidan gwamnati? Duk da ke ba ma shi kaɗai ba, yankuna da yawa da 'yan tawaye suka ƙwace sun dawo da su ƙarƙashin gwamnati, kamar yadda shi mai magana da yawun sojojin Sudan ɗin ya faɗa, dukkan wasu gine-gine na majalisa, haka zalika yankin Suqul Arabi wanda 'yan tawaye suka mamaya ya dawo ƙarƙashin gwamnati. Banda su akwai wasu yankuna da aka lissafa ban haddace sunansu ba, duka sun koma ƙarƙashin ikon gwamnati, wanda haka yake nuni da cewa gwamnatin Sudan tana dab da ta murƙushe 'yan tawaye daga cikin ƙasar. Sai dai inda matsalar take, duka ɓangarorin guda biyu tsakanin 'yan tawayen da su gwamnatin akwai waɗanda suke mara musu baya daga waje. Shin wannan yaƙi zai zo ƙarshe ba tare da waɗancan manyan ƙasashe da suke da wata sha'awa game da yaƙin sun yi ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin ba? Domin kuwa waɗanda ke marawa 'yan tawaye baya suna iya ƙara musu shiri. Abu ne a fili abin da ya faru yanzu na ƙwace iko da gidan gwamnatin Khartoum da abubuwan da suka faru na kashe 'yan tawaye da rauninsu da karyewarsu, wannan ya nuna maka cewa masu mara musu baya sun gajiya wajen ba su tallafi, ko dai saboda matakan da su gwamnatin Sudan suka ɗauka na datse hanyoyin samun tallafin nasu, ko kuma saboda gajiyawar su waɗancan ƙasashe. Bayan nan gurin, idan gwamnati ta murƙushe 'yan tawaye tana iya ɗaukar mataki na gurfanar da wato waɗanda take ganin wato ƙasashen da suke ganin sun marawa 'yan tawaye baya, tare da ɗaukar matakai na yanke alaƙar diflomasiyya da su. Sai dai ya rage na ita kanta gwamnatin Sudan, waɗanda suke mara mata baya nasu buƙatun ne, Amurka ce da ƙawayenta nasu buƙatun ne suka zugo su suka sa waɗannan fitintunu suke faruwa. Haka zalika Faransa, duka suna da hannu a cikin abin da yake faruwa. Bayan gwamnati ta biya buƙatunsu, shin ita kanta gwamnatin za a ƙyale ta ko a'a za a yi ƙoƙarin kawar da shi a kawo da daban saboda wasu manufofi irin wanda suka saba cimma, kamar da suka yi amfani da Saddam Hussein ƙarshe suka ga bayansa, kamar da Egypt suka yi amfani da Morsi shi ma daga ƙarshe suka ga bayansa. Almuhim, komai yana iya wakana a cikin siyasar Turawan Yamma, waɗanda ba za su taɓa barin ƙasashen musulmai su zauna lafiya ba. Babu abin da ya kamaci al'ummar musulmai sama da addu'a akan Allah subhanahu wataala ya ba su aminci, sai kuma koma kan tsarin littafin Allah subhanahu wataala. Musulmi ba zai taɓa zama lafiya a tsarin demokuraɗiyya ba. Babu abin da tsarin demokuraɗiyya zai haifar da musulmi sai fitintunu da tashin hankali. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.